Da shi ne za a yi hukunci. Domin akwai 'yan tayi daɗi, wasu ma 'yan cikin 'yan tayi daɗin 'yan jarida ne, kurin sun zo ne neman followers. Bayan waɗannan sai 'yan siyasa da suka zo neman ƙuri'un al'umma. 'Yan siyasa da suka zo neman ƙuri'un al'umma a cikin wannan tawaga ɗin. Domin yawanci duk 'yan siyasar da suka zo, a kaso 100, kaso 99 cikinsu wallahi ba su zo don Allah ba, sun zo ne don a ga ƙyallin goshinsu, a ga ƙyallin fuskar su. Idan zaɓe ya zo sai su dinga wataƙila su dinga haɗa hotonsu da hoton shi mamacin a zuwan cewa sai su tuna muku cewa sun zo fa jana'iza. Wallahi yawanci da abin da ya kasu kenan. Yo, wanda siyasa ce ta kashi kuma shine zai roki gafara. In an ce adali fa, ana nufin wanda zai zo da tsarkakkiyar zuciya, ya zo ne dan Allah, dan ya mamaci addu'a ta neman gafara. Sannan cikin waɗanda suke lalatattu ma da suka zo wannan jana'iza din, har da akwai 'yan bindiga. Domin cikin waɗanda suka maiwa daga Baffa Hotoro martani har da 'yan bindiga, 'yan kidnapping. Kuma akwai su waɗanda suka zo sallar, akwai cikin su akwai waɗanda wallahi ba za a rasa ba sun zo sallar gawa din. Domin kamar yadda daga cikin ku akwai waɗanda sun sani, kaso 99 na 'yan kidnapping ɗin arewa maso yamma wallahi gaba ɗayansu 'yan Tijjaniya ne. 'Yan Tijjaniya ne. 'Yan an nuno su jikin bindigar su hoton Inyasi, hoton Tijjani, hoton Ɗahiru Usman Bauchi, su ne jikin bindigar su. To har da su fa aka zo sallar gawa ɗin. To ku da sallar gawa, ku da sallar jana'iza ta tara irin waɗannan mutanen, a ina ne za a samu mutum 40 a cikin wannan tawagar? Ni ban ce ba mutumin kirki ko ɗaya ba, amma nemo 40 cikin wannan tawagar da ta zo don yi wa Malam Ɗahiru Usman Bauchi sallah, nemo mutum 40 adalai irin adalcin da Annabi yake nufi, wallahi aiki ne cikin wannan tawagar. In kuma akwai, a zo a lissafo su mu ji. Sannan tawagar ma an tara ta ne da cuwa-cuwa. Mutum ya mutu tun ranar Talata. Abun kunya, abun mamaki, kun karanta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin abun da ake gaggauta yi akwai kai gawa. Amma haka kuka kiyarda, kuka ke magadai saboda ku zo ku yi shelar tara mutane, kun mai da abun siyasa, kun mai da shi bangar siyasa. Wallahi bangar siyasa kuka yi da gawar malaminku, da gawar shehinku, bangar siyasa kuka yi. Domin ba wani dalilin da zai sa ku ajiye shi, ba a Misira ya mutu ba, ba a Saudiya ya mutu ba, ya mutu a gida Najeriya, a Bauchi. Me ya kamata ku yi gaggawa binne shi? Amma sai kuka yi, kuka dinga kururuwar tara mutane gidajen rediyo da gidajen jarida, a zo, a zo, a zo. To ni kuma na yi imani Malam Jafar ko Dr. Idris Abdulaziz ko Albanin Zaria, waɗannan mutum uku da lissafa, inda an ba da kwana 2 wajen binne su, Malam Jafar da aka binne shi a Kano, da Kano ta yi kaɗan, sai an haɗa da Jigawa. Kano ba za ta iya ɗaukan mutanen da za su zo ba don binne Malam Jafar, sai an haɗa da Jigawa. Haka Albanin Zaria, Zaria ba ta isa ta ɗauki adadin mutanen da za su, inda an ƙara kwana 2. Haka manya-manyan malaman Ahlus Sunna da suka rasu, inda an ƙara kwanaki, da garin da aka binne su ba zai ɗauki. Haka Dr. Idris, ku duba awa 2 kurin, daga safe aka ce an ba da ƙarfe 10, daga 8 zuwa ƙarfe 10 aka sanar. Amma kafin ka ankara duk inda ka bi mutane sun cika. Amma ku kwana 3 kuka saba Allah, kuka saba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama saboda son zuciyarku. Bayan wannan, abu na uku, cikawa da kalmar shahada. Waɗansu sun fito sun ce ya cika da kalmar shahada. Kamar yadda na gani wasu a cikin waɗanda suke marasa kunya da suke zagin malaman Ahlus Sunna, ɗaya daga cikin su ya fito na na cewa wai sai da cika da kalmar shahada sau uku. A to yanzu ni ina da magana. Alhaji Anisi, duk da ban taɓa kafa hujja da Alhaji Anisi ba, amma wannan lokacin Alhaji Anisi duk gaba ɗaya malaman da suke na Tijjaniya suke fitowa suna cewa wai malamin su, suna cewa shehi ya cika da kalmar shahada. Alhaji Anisi ya fi ku gaskiya. Alhaji Anisi ya ce bai cika da kalmar shahada ba. Alhaji Anisi ya ce cika da alhamdulillah ya cika. Alhamdulillah da ita ya cika. Aka ce masa me yasa? Anisi ya ce saboda abin da yasa cika da kalmar da alhamdulillah, saboda mai cikawa da kalmar shahada aljanna yake nema, shi kuma wai ya samu aljanna, Allah ya bashi aljanna, in ji Anisi. Wannan fa shine waɗanda irin waɗanda kuka tara gurin sallar gawar, irin waɗanda suke zuwa su yi rabon aljanna. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama rabon aljanna ya wuce, yanzu sai dai mai rabo wanda in Allah ya taimake shi ya yi aiki na gari, Allah ya taimake shi ya lullube shi da rahamarsa, wataƙila ya samu. Ba aya ba hadisi sa Alhaji Anisi suka fito suka yi rabon aljanna, suka ce Ɗahiru Usman Bauchi ya samu aljanna, saboda kun raina mutane. Saboda haka to a nan gurin Alhaji Anisi ya fi ku gaskiya. Kamar yadda ya fito ya ce a'a, ya cika ne da alhamdulillahi. To abin da yake tabbatar da magana Anisi, matan malam ta fito ta yi bayani mai kyau.
Ta ce di sanda yake kan gadon ajali, sanda yake ransa yana gargara, ta ce diwani take karanta masa. Kaga magana Anisi ta fito. To da kai da ka zo ka ce yayi kalmar shahada sau uku, da matarsa da ta zo ta ce ta karanta masa diwani, waye mai gaskiya? Kai da ba kai kai jinyarsa ba, matarsa ce ta yi jinyarsa, ta ce ta karanta masa diwani. Anisi dama ya ce bai cika da kalmar shahada ba. Kaga in an ɗau maganar Anisi da maganar matan malam, kai da ka ce malam ya cika da kalmar shahada guda uku, ƙarya kake yi. Saboda ga gaskiya ta bayyana, ga gaskiya daga cikin gida. Abu na huɗu, wani a ciki, wasu a cikin ku suna cewa wai irin ma mutuwar da yayi, wai a yadda ma suka gani irin capacity da shi yake da shi, shi malam din, shi shehi, wai inda za a turo annabi wannan zamanin, wai shi ne annabi. Ku duba fa ku ga barnar ku hatta kai ku faɗi wannan magana. Ku ce wai inda za a turo a cikin ku ba, waɗanda suka je wannan taron fa a cikin su ne fa kuke faɗan haka. A cikin wannan dandazon a cikin ku ne za a samu guda mutum 40 adalai waɗanda za su yi wa shehi addu'a ya tafi aljanna kai tsaye. Shi yasa na ce babu mutum duk gaba ɗaya wannan dandazon ba za a iya kawo mutum 40 ba. Waɗanda 40 ɗin nan waɗanda su ake sa ran in aka ce ga su duk duniya ta yadda da aƙida su gyararriya ce, waɗannan in sun yi addu'a ana iya karɓa. Su waye? A kawo su. Ban ce, na faɗa a tun a farko na ce ban ce gaba ɗaya gurin babu adali ko ɗaya ba, amma zai wahala iya kawo mutum 40 a gaba ɗaya wannan taron da kuka yi. Domin taron ne irin wa'incan mutanen da na lissafa. To a cikin taron ne waɗansu suke cewa inda za a turo annabi shi za a iya turo shi. To wataƙila su sun kalli aikinsa ne, wataƙila sun kalli, wataƙila za su ce ai yana karatun Qur'ani, yana kaza, yana kaza. To ku in ba ruwan dan wake ne a kwakwalwar ku ba, in ba jahilci ya cika muku ya muku kanta da katutu ba, wa ya gaya muku Allah na zaɓar annabi ne da yawan sallah ko yawan karatun Alkur'ani ko saboda mahaddaci ne ko saboda yawan wazifa da zikiri da faɗin la haula shine ake zaɓar mutum ya zama annabi? Su fa annabawa Allah subhanahu wata'ala tun fil azal, tun kan ya halicci sammai da ƙasai, tun lokacin da ya halitta Allah ya riga ya tsara wani annabi ne, wani ba annabi ba ne ba. Allah baya naɗa mutum ya zama annabi saboda tsabagen ibadarsa a duniya, ba a yi ba, taɓa yi ba. Shi yasa ma Yahudawa su a iya lissafin su, wannan lissafi ne na Yahudawa. Su Yahudawa suna ganin nasaba da isa da mulki da kaza da kaza da wani abu na duniya yana iya sawa mutum ya zama an bashi annabta. Shi yasa da aka hana su, da aka bawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabta, suka zo suna masa hassada. Saboda su a lissafin su irin naku ne na cewa mutum yayi ibadar da ku a ganin ku Dahiru Usman Bauchi yayi ibadar da ya kamata a turo shi a matsayin annabi. To ayin haka ne, in haka ne ku kun ci amanar shugaban ɗarikar Tijjaniya din, ai Shehu Ahmadu Tijjani. Ai ni na san ai waɗanda suke faɗin wannan maganar cewa wai ai Dahiru Usman Bauchi capacity sa ya kai, wai imaninsa ko ayyukansa na ƙwarai ko a irin yadda yake ya kamata inda za a turo annabi shi za a iya aiko shi, a inda wato annabta bata kare ba za a iya aiko shi. Ai da dabara za ku ce annabi ne da dabara. To tunda ba ku faɗa ba, amma ba za mu ce kun faɗa ba, amma ai ya a cikin ɗariƙar Tijjaniya inda akwai wanda za a turo a matsayin annabi, ai ya kamata a turo shi Ahmadu Tijjani. Idan ba a turo shi Ahmadu Tijjani ba, ya kamata a turo shi Ibrahim Inyas. Ni na san Shehu Dahiru Usman, Malam Dahiru Usman Bauchi bai yi zamani da Shehu Ahmadu Tijjani ba, kwata kwata bai zamani da shi ba. Wanda ya zamani da shi shine Shehu Ibrahim Inyass. Kuma Shehu Ahmadu Tijjani a Tijjaniyance Shehu Ahmadu Tijjani ya fi kowa capacity. Haka Shehu Ibrahim Inyasi shi ne na biyu a capacity a Tijjaniyance. Ashe kenan inda za a turo waɗansu a matsayin annaba, me yasa ba za ku ce a turo waɗancan ba, sai ku zo ku ce a turo shehi a yau? Waɗancan su kuma fa ya fi su imani ne? Ko a daga baya ya yi musu juyin mulki tun da ya zo a 2025, ya mutu kai a 2025, shi yasa sai waɗancan juyin mulki. A kaga lissafin kuma ƙarya ne. Sannan wannan lissafin naku yana ƙaryata maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa inda za a turo wani annabi bayan shi, yace da Abubakar za a tura, saboda imanin Abubakar, saboda kaza da kaza, saboda siffanta da makarimul akhlaq da Abubakar ya siffanta da shi, kyawawan ɗabi'u, ya cika dukkanin kyawawan ɗabi'u, yana da duk wani capacity wanda za a iya turo annabi saboda shi, sai na Abubakar, in ji Annabi. Bayan shi babu wanda Annabi ya ce inda za a turo annabi shi ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ce inda za a turo wani annabi shine za a tura sai na Abubakar. Kuma ni na san ba wanda a cikin ku ya isa ya fito ya ce ai da wannan ya fito bainar jama'a kenan a media karara Ya fito ya ce Shehu Ahmadu Tijjani ko Shehu Ibrahim Inyas da Ɗahiru Usman Bauchi, aka ku ce mana ɗaya a cikin su akwai wanda ya fi Sayyidina Abubakar, ba ku isa ba. To Sayyidina Abubakar din ma kansa annabi ya ce annabta ta ƙare, ba za a turo shi ba, ba zai zama annabi ba. Sai yau ka zo ka ce mana wai Ɗahiru Usman Bauchi inda ba a gama annabta ba shi za a turo, a matsayin sa nawa? Wanda a Tijjaniyan ma Shehu Ahmadu Tijjani gaban sa yake, Shehu Ibrahim Inyas a gaban sa yake, kuma sai ya zama annabi. Su waɗancan ba su zama annabawa ba. Saboda haka wannan gabaki ɗaya shubha ce wanda kuke zuwa kuna kawo mutane ta ƙarya. Saboda haka da wannan muke jan hankalin mutane, waɗannan mutanen 'yan ruɗu ne, kuma dole mu ci gaba da warware muku shubharsu. Babu wani mutumi wanda saboda girman malantarsa, saboda girman ibadarsa, wanda ya wuce annabawa, babu shi. Babu wanda saboda girman malantarsa, saboda girman ibadarsa ya wuce sahabban da suka rayu tare da waɗannan annabawa ɗin, wallahi babu shi. Ba a taɓa samu ba kuma ba za a samu ba. Annabawa su ne 'yan gabadai gabadai, daga su an rufe ƙofa. In dai wajen girman daraja ne da ɗaukaka da matsayi gurin Allah, babu wani shehi. Shehunnai ma tun a baya an gama shehunnai, shi da ya zo a ƙarshen zamani kuma shi kenan a matsayinsa na shehun ƙarshen zamani kawai kuma sai ya zama shine annabi. Saboda haka annabta ba wasa bace ba, ku daina wasa da annabta. Bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne ba, kuma ba za mu daina taka muku burki ba. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.